Sunana Bala Abdullahi Husaini, ni ne sakatare na ƙungiyar nan ta Red Cross Katsina.
Kuma Bala, mun ga mun tsinkayi cewa kun fito demonstration ne haka. Kowane ne dalilin fitowar taku?
Ba demonstration muka fito, mun fito rally ne domin mu nuna murna akan wannan rana da muke murna kowace shekara, ranar 8 ga wata. Jiya muka fara a 8 ga wata, yau kuma za mu yi da gobe. Wato fa'idai shine wanda ya asasa wannan ƙungiya, a jiya ne ranar zagayowar haihuwar shi ta duniya, wanda a duk ƙasashe kusan 192 ƙasashe na duniya duka ana wannan bikin murnan zagayowar. Kuma fa'idar shine ana ɗabbaka ma mutane soyuwa da jajantawa ma mutanen da iftila'i ya faɗa mawa. Sannan kamar jiya, ciki ɗaya daga cikin ayyukan da muka gabatar shine jiya mun je gidan marayu, mun ba su abinci kama daga shinkafa da mai da taliya da omo da lemu, kuma mun zauna da su mun ɗan mutuntaka a shawarwari da kuma maganganu da muka yi da su. Gobe kuma in Allah ya so yarda za mu je mu ɗan koya mu makarantu gama guda uku, mu koya musu yadda ake taimakon gaggawa na first aid, domin su ma su gani su iya, in wani abu ya faru sun san yadda za a yi su iya magance ta. Sannan wasu daga cikin ayyukan da muke gabatarwa a Katsina muna yin su ne ba don komi ba saboda ita Red Cross an kafa ta ne 1960, shekarar da Najeriya take da shekaru na samun yanci, shekarar da Red Cross a Najeriya take da shi kenan na kahuwarta. Kuma mu muna tallafa ma gwamnati ne a bisa ayyukan da gwamnati take yi, saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinga. Kuma duk lokacin da kaga abubuwa sun riga sun yawa, sun yi ma gwamnati yawa, to ba ko ina ba ne take iya isa. Amma mu kamar mu da muke da grassroots a mutane, mu ne muka san mutanen, mu ne muka fi hudatayya da su, mu ne idan abin ya faru muke fara ji, mu tura report a Abuja kuma a samu tallafin da za a iya badawa kuma a tallafa a Katsina. A wasu lokuta baya, kamar shekaru 2 da suka wuce, mun tallafa ma masu ibtila'i na wanda abin gannan matsalar nan da 'yan bindiga ya faɗa ma a Kurfi da Katsina da Jibiya da kusan kuɗi naira miliyan 124. Wannan ya taimaka masu sun ga yadda rayuwarsu za ta haɓaka, ya taimaka masu sun iya jin an rage musu raɗaɗi. Sannan kuma za ka iske ɗaya daga cikin ayyukan muna wayar da kan mutane akan kamar cutar mashaƙo, cutar amai da gudawa da kuma wasu sauran cututtukan da suka iya faruwa, musamman da in ka hada da ambaliyar ruwa da gobara da sauran abubuwa. Banda baya ga haka nan muna yin training, horo da horaswa na mutane tun daga jami'an tsaro har zuwa fararen huluna akan shi kan shi wannan taimakon gaggawan nan a yanayin da idan ya kama ya za a yi a magance, domin a tabbatar da irin abubuwan da za a iya yi. Fa'ida gaba ɗaya shine a taimaka a rage ma mutane raɗaɗi, don ita ma gwamnati ta san cewa wa'annan ƙungiyoyi da suke cikin jiha su ma suna ba da gudunmuwar tasu.
Da yake ƙungiyar na da faɗi a matakin ainihin ƙasashe da kuma ƙasa da kuma jiha, kuma na ji ka fara lissafo haka kamar wasu nasarori wanda ƙungiya a zuwa yanzu ta iya cimma, amma za mu so mu ji a matakin jiha ko akwai ɗan ƙarin nasarorin da za a iya cewa ya zuwa yanzu wanda ƙungiya ta cimma na dangane da ayyukan ta?
Eh, nasarorin da za mu iya ce ma mun samu, za ka iske mutane sun fahimci cewa ita wannan ƙungiya ba ƙungiya ba ce ta siyasa, ba ƙungiya ba ce ta addini, ƙungiya ce ta taimakon mutane. Saboda wani lokaci yana baddala musu tunani su ga cewa wannan cross ɗin kamar na addini yake magana, kuma ba haka nan ba ne. Shi wancan na addinin yana da tsawo kamar mutum ne aka rataye, za a ga akwai hannu, akwai kai, akwai ƙafafu. Wannan kuma tsawon shi yana da tsawo sama da ƙasa, ya yi daidai da abin da ke ƙasa da sama, ba irin wancan na addini ba kamar yadda mutane suke ta tunanin cewa wannan shine. Sannan a Katsina kawai muna da mutane kamar guda 8,000 a duk ƙananan hukumomi da muke da su guda 34. So wannan nasara ce sosai. Sannan in ka kalli yadda gwamnati take bamu goyon baya, ba sai mun rubuta takarda ba, mun kai an kai lokacin yadda waya kawai za mu ɗauka mu kira jami'in gwamnati mu ce da Allah muna son mu yi kaza, muna son za mu yi kaza, muna son an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za su ce ku ci gaba, in kun gama ku ba mu report.
So kaga duk abin da ke da kwai na nasarori an riga an yi mana, sai dai ƙari kawai. Kuma in ka diba, gwamnati ita ke biya mana kuɗin haya na ofishin da muke. To kaga ko inda ba a yarda da kai kuma ba a san irin aikin da kake ba, hakan ba za ta faru ba. Sannan in ka diba za ka iske cewa muna aikin ne ba tare da mun kula da wannan ɗan jam'iyya kaza ne ba, wannan ɗan addini kaza ne, wannan ɗan ɓangare kaza ne. A'a, ana yin aiki ne don a tabbatar da cewa eh lallai abin da aka kafa ƙungiyar dan shi ana gabatar da shi a inda kuma ƙungiyar take, mutanen da ke tattare da wurin kuma suna alfanu da shi. Sannan muna yin tarurruka na wayar da kan mutane akan haɗura, akan yadda za su kare kansu daga shiga haɗarin, idan sun shiga kuma ga yadda za su kare kansu. Sannan irin hidindimun da muke shigowa, za ka iske idan aka yi yajin aiki, jami'anmu suna ɗaya daga cikin mutanen da ke zuwa asibitoci domin su tallafa ma mutanen da ake kawowa marasa lafiya. Sannan banda wannan, zaka iske duk sallah da maulidi da wasu bukukuwa da ake yi waɗanda suke haɗa kowa da kowa, mutanenmu suna tsaya wurare daban-daban domin su ga wanda ke da buƙatan taimako, ya Allah na rashin lahiya, ya Allah na haɗari, ya Allah na wani taimako da za a iya yi. Sannan a haɗin ma, in ka kalli hanyoyi na lokuta da dama, zaka iske mutanenmu suna bakin ƙoƙari. Kamar in gari ya cunkushe, mutanenmu suna ɗaya daga cikin mutanen da aka ba su horon da za su iya ba da hanya, su ba da hannu. Suna duk jami'in da ke kuma Katsina, na farin kaya ne da masu kayan sarki, babu wanda ba ma aiki da shi, sai dai kawai in aikin bata taso ba. To wannan nasarar da nake ga maka an samu, babu wani abin da kake da buƙata idan aka ce maka al'ummar wuri sun riga sun karɓe ka hannu biyu, duk wani abin da kake buƙata bayan wannan ne. Ha kuma in baka da wa'annan abubuwan, ba su amshe ka hannu biyu ba, duk wani abin da ka zo masa da shi ko kuma abin da kake so ka gabatar, ba zai yiwu ka iya gabatar da shi ba, saboda mutanen da za ka gabatar da su ba su ma yarda da kai ba. To wannan gaskiya alhamdulillahi mun riga mun samu wannan damai. Gwamnati ta yarda da mu, al'ummar jiha sun yarda da mu, kuma zaka iske abubuwan da muke muna bakin ƙoƙari wajen kamantawa. Shine ma ya ƙara ba mu dama mutane su ga cewa eh lalle wannan ƙungiya da gaske take. Dan zan gaya maka, lokacin da muka yi wancan rabon kuɗi na tallafi, wallahi kwana 3 muka yi, amma ni 9,000 kawai ke gare ni. So an a matsayina na shugaba ina da damar da zan iya yin abin da na iya yi, amma Allah ya taimake mu, tunda taimakon Allah ne, muka tsaya kan abin da muke tunanin cewa mutane ne za a taimaka ma, mutane ne suke da kuɗin nan, haƙƙin su ne, haƙƙin marayu ne, a ba da abin da ya sawwaka ga mutane kamar yadda aka rubuta aka ce wani shi ke da kaza. In kai haka nan ba daidai ba zai to wannan ya taimaka sosai wajen taimaka mana mutane su ƙara fahimta, su yadda cewa eh lalle abubuwan nan fa suna da sauƙi, abubuwan nan fa wannan ƙungiyar da gaske take.
Duk inda aka ce nasarori ba a rasa ƙalubale. Yanzu ko akwai abin da ke ci tuwo a ƙungiyar na a ƙwarya, musamman a matakin?
Eh, gaskiya matsalolin da muke fuskanta bai wuce guda biyu ƙwarara. Na farko, muna son mazauni na dindindin namu na kanmu, wanda za mu bakin ƙoƙari mu ga abin da za muke iya yi a ciki. Saboda inda muke yanzu baya isan mu. Wani lokaci za a kawo tallafi, tallafin nan in an kawo shi za a ce lokaci kaza ake son a ba da shi, ko kuma za a kawo tallafin kafin a kai ga tantance mutanen da za a taimaka ma. To haka ana buƙatar wuraren da za a je. Duk da muna da hanya kuma dama, muna zuwa wajen gwamnati mu ce ta bamu wuri, za mu aje wuri kaza, kuma tana ba mu, kuma muna ajiyewa, kuma ba abin da ke taɓa kayan. Amma dai yana da kyau, muna son ya kasance muna da wuri na dindindin namu. Sannan muna son abin hawa, muna fuskantar matsalar abin hawa. Yawanci da abubuwan hawan mu muke ta 'yan hidindimu, kuma ya kamata a ce muna da abin hawan da zai iya shigar da mu kowane lungu da saƙo idan hakan ta taso. Wannan zai taimaka sosai wajen ƙara mana daɓe a makuba, ganin aikanmu sun kai inda muke so ya kai.
Da ƙarshe, ko akwai kira tsakanin wala Allah ga hukumomi ko ga ƙungiyoyi ko kuma ga sauran al'umma?
Eh, kiran da zamu yi shine kamar yadda ita gwamnati ƙarƙashin gwamnati gwamna Dikko Radda take bakin ƙoƙari wajen tabbatuwar cewa an taimaka ma jama'ar jihar Katsina. To muna ƙara kira kuma mu ma ƙungiyar da muke taimaka ma jama'a jihar Katsina a sake diban wannan koken, a sake yi mana abin da kuma ake mana, saboda shi abin da Bature ke ce kamar Oliver Twist ne, da zaran an baka shi abu mai daɗi kakan so a ƙara, a ƙara, a ƙara, a ci gaba da yi maka shi. Sannan kuma gama da masu hannu da shuni, ya kamata a shigo ciki a ga yaya za a yi A tantance mutanen da suke buƙatar tallafi, saboda mutane suna son su taimaka amma sun rasa yadda za a yi. Su dai ba sa iya zuwa su je su taimaka ma mutanen nan, amma sun rasa ƙungiyoyi tsayayyu waɗanda za su iya yi. To rashin tuntuɓa shi ya jaza ba su iya nema ko kuma ba su iya aminta da ƙungiyoyin da suke tunanin cewa za su iya taimakawa ba, saƙon su ya isar ga mutanen da ake da buƙata. Sannan kuma kaman jama'a muna kira gare su su ƙara ba mu goyon baya kamar yadda suke ba mu na cewa eh, lallai sun yarda da cewa wannan ƙungiyar kaza ce, wannan ƙungiyar kaza ce. Hakan zai taimaka mana sosai wajen ba mu ƙwarin gwiwa ganin mu tabbatar da abubuwan da muke tunanin ya kamata mu yi ma jihar Katsina.
Muna godiya ƙwarai da gaske.